Wallahi ba baki ne maka ba, duniya za ta bi da kai shau.
Ta bi da.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. An tashi lafiya? Eh, ni ne ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ni kuma wace irin jarabawa ce ta same ni da haka zo ka dawo ƙofa gidanmu?
Na yo shiga ta mutunci, na zo maki a mutunce domin mu yi magana ta mutunci kuma tsakanina da ke. Ina son in tabbatar maki da cewa ni mai arziki ne, kuma Allah ya man tarin dukiya.
To ba zuwa kai ka gaya min cewa ka zo a wannan lokacin don ka ƙara gaya min kai mai arziki ba ne. Ka zo ne ka jaddada min cewa an ziyarci ɗantani mai wanki, an yi hayar kaya, a zo a yi man ƙarya da su ƙarya arziki. Ni wallahi na ɗauka ka tafi, ka tafi kenan.
Yaudara kuma? Me ya kawo batun yaudara a cikin al'amarin nan? Ya kamata fa ki fahimta fa ki gane cewa ni mai arziki ne, kuma idan kika aure ni zaki huta, zaki shana, wallahi duk abin da yake so zan maki. Wannan kayan da kika gani sababbi ne ful, tela ya ɗinka mani, da su ne wanda na ware wanda za mu ci amarci na da ni da ke. Shi ne dai azarbaɓi na ɗauko na fara sakawa in zo in nuna maki ni mai arziki ne.
Lallai kam kayi garaje, ka tabbatar da cewa ba mai arzikin ba ne kai, tunda har kayan da zaka sa angwancin ka shine zaka ɗauko kuma ka zo wurin budurwa da su, to ya tabbata kai maƙaryaci ne. Don haka dan Allah ka koma, bari in gaya maka, kar ka sake zuwa ƙofa gidan nan daga yau. Ni yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka ka kama gabanka.
Kwana 3?
Tabbas.
Kin ga, ni na san ba ma yar wasa tsakanina da ke. Da gaske kike sauran kwana 3 aurenki?
Da gaske yau sauran kwana 3 a ɗaura min aure, saboda haka na gaya maka kar ka ƙara zuwa nan ƙofa gidan.
To billahi azum auren ba zai yiwu ba. Wallahi sai na lalata auren nan. Duk hanyar da zan bi in lalata shi, wallahi sai na lalata shi.
To bari in gaya maka, baka isa kai min abin da Allah bai min ba. Ni da Allah na dogara kuma shi zai man maganin duk abin da kai niyya. Saboda haka baka isa kai wani abu akan aure na ba. Na dai gaya maka daga yau kaka sake zuwa nan ƙofa gidan. Saboda haka ka wuce ka ba ni.
Ai in kin ga na zuwa ƙofar gidan nan, to na ganki cikin gidana ne.
Ba ko za ka taɓa gani na ba.
In ba na ganki cikin gidana ba, wallahi ba zan taɓa daga maki kafa ba. Kai!
Kai, Malam Bala. Zo, dama wurinka na tafi.
To.
Magana ta Allah wurinka na zo.
To.
Ka shedi na kawo.
Na
Matarka. Abin da ke tahe da ni. Kaga ina ganin girmanka, kana da mutunci da kima a garin nan. Matarka tana fakewa da guzuma ta halbukar sana.
Me ta yi? Me ya haɗa ka da matata?
Tana ɗaukan kayan dillanci da adashi tana shiga gidaje. Wallahi in banda Allah ya sa aure na yana da ƙarhin danƙo, da tuni ta ɓalla shi.
Na fahimta dai, ka sama matata ido. Ko? Ka sama matata ido. Malam kake ko tsidahu ko wane ne, bari in gaya maka. Daga yau sai yau, idan ka ƙara matata ta basanta hanya, ka sa wannan da babban idan naka marasa buɗewa ka kalle ta, Allah isa. Ɗaya, ce man ɗaya. Na biyu, ko gidanka ta kai ba a dashe ba ko mi ta je yi, kana laɓewa kana jin muryar matata mai zaƙi.
Ina Malam Bala.
Ga wani.
Magana muke ta masu hankali.
Kai.
Ba ta yara ba.
Bari.
Dakata. Na dai gaya maka. Idan matarka ta ƙara zuwa gidana, kotu ce za ta raba mata.
To bari, ka ma zo inda zan gaya maka wani abu. Na fahimci dai so kake ka ɓata min lokaci. Ta aike ni. Ran ta ya ɓaci ta ga na daɗe ko?
Dakata, dakata. Aike wannan na farali wanda Allah ya ɗora ma na iyalinka ko kuwa ita ta aike ka?
Aike na ta yi. Yo, ba ta aike na?
Sa kare.
Na yadda. Ka tsaya dan Allah ka bari in dawo. Dan Allah ka tai.
Ka bari in dawo.
Tsaya nan in jira
Ka tsaya nan ka dan Allah ka bari in dawo, dan Allah ka bari in dawo.
Wannan an yi shawara, wannan an yi shawara.
Ai dan kada bata mata lokaci.
In tsaya in jira ka, ka je kai ka aikenta ka dawo.
Ƙwarai da gaske. Ka bari in dawo.
Kada in bata mata lokaci.
Ka tsaya nan, ka bata mata lokaci.
Haka rai. Tun muna yan yara aka yi wani abu wai shi ana ce da shi cibitas, buhun shiririta. Ana gwan masiri kamfo da kai. Aikin banza, aikin woyi. Haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kai baka iya. Allah ya shirya.
Jaju. A'a.
Hajiya, yanzu kake dawowa? Tun ɗazun ina jiran ka ka kawo min kalanzir zan yi girki da shi.
A'a. Da na zo kalanzir ɗin da nan ki cikin kicin na aje. Iskewa na kina bacci, kin ga bai kamata in tada ki ba ko?
Me yasa baka tada ni ba?
Tunda ban san iya wahalar da kika sha ba. Shi yasa sai na aje shi kicin sai na koma waje. Kuma saboda yan dashi ka zo su tada manki. Sai na tsaya maki gadi kowa gida, duk wanda ya zo sai in ce mashi ba ta nan.
To ka kyauta kuma.
Haja, nace dama akwai magana da nake so in ga miki. Lokacin da kika aike ni ɗasu sayan kalanzir ɗin nan, ina wani dattijo da ke can gangare, wani ɗan tsoho mai ɗayan fama da rawani ɗin nan. Kawai sai ya tare ni. Ya ce mani wai matata ta yi wane ne, ta je gidan shi, ta yi gulma. Na ce mashi kai, in gaya maki na aje jarkan man.
Sai ka ce mashi me kai kuma?
A'a, ai ce mashi ne in ya haihu ga uwar shi ya tsaya in dawo kin aike ni, saboda kada in bata miki lokaci.
Au, yanzu har za a iya taɓa ni ka ce sai ka je kana ba za ka iya ɗaukar mataki tun daga nan ba?
La ilaha illallah.
Caɓi.
Cewa ne dan kada ki ga na zaɗe, shi yasa na ruga na ce ya bari in dawo, amma ai na san yana ce yana jira na, yanzu zan koma in yi watsa watsa da shi, in yi kaca kaca da shi. Ba a taɓa ki a zauna lahiya. Allah ya cuce ki, bari in je.
Kaga dawo. Kar ka je ka taɓa shi, ka je ka ballo mana ruwa ba ga yanda yake ba ne.
Kai!
Ya haƙuri zai sake. Zo mu shiga daga ciki.
La ilaha illallah. Ni na hajiya ba a taɓa ni, a zauna daidai. Ko wata taɓa hajiya ni ya taɓo. In kana son zaman lahiya ni ka taɓa ni, amma ka taɓa hajiya, la ilaha illallah.
Na nan ce bayan ce kara ko muna nan ce da Allah ce ka zo na ka kawo. Ko ka ce aka mutu ka mutu nan bayan ce kara ko ni ina nan Qur'an. Ce ka to ce na ce da kace ma mata ta mai ko. Na nan ce da Allah ko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina da sallama na tunanin ko ba ta gidan ne. Ya na ga fuskar ki a daddaure.
Kamar ya?
Na ga kin haɗa gidan sama da ta ƙasa ne.
Ba dole ki gani ba, tunda kina ƙoƙarin ki raba ni da mijina.
Raba ki da mijinki kuma baby? To ni kuwa in ban haɗa ki da mijinki ba, to me yake so in kin san su mazan nan na yanzu yanda suke. Daga zaran kin ga namiji na nema ya kauce hanya, kara za ki ɗauka ki shata masa layi saboda ka a samu matsala.
Kuma fa haka ne. Amma fa na fi son ko me za ki faɗa min, ki faɗa min gaskiya.
Ya za in faɗa miki ƙarya? Kin san duk abin da zan faɗa miki, zan faɗa miki ne wanda zai ƙara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki. Yanzu haka ma yana can waje na baro shi da wasu ƙatta-ƙattan mata yana caca da su.
In ka yi girkin baka tsira ba, gara ka yi girkin ma ɗan uwa.
Ina wuni?
Ɗan uwa ya je gona.
Kin ga bara in tafi sai na kuma dawowa.
Daga can da ki koma. A zura ka.
A dama wai faɗa mata nake ta zauna da mijinta, ta zauna da mijinta lafiya.
A ta zauna da shi da yaƙi. Ke ce uwa a dashi ko?
Eh, ni ce. Dama magana a dashen na zo yi mata in ji kwasa ta nawa za a bata.
Ta 100 za ki bata. Sake gaya mata abin da kika gaya mata can baya, ba yanzu ba. Duka gaya mata ƙarya kike yi.
Ba zan gaya mata gaskiya tsakanina ga Allah. Dama duk abin da nake yi na yi ne kawai da in haɗa ki da mijinki, amma dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan ma ƙara zuwa nan gidan ba.
Inda na ganki da zubin kulɓa, na san dama muguwa ce ki. Me ya riba ki idan kin haɗa ta da mijinta ta bar gidan?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Kin ji ko?
In kina hankali ki hankali. Wallahi wannan lokacin duk matar da ta saki aurenta ya sabuce, ita gurin da wai ke fita ta shigo, to wallahi ba za ta shigo ba. In kina hankali ki yi.
To amma dan Allah ka yi haƙuri malam, abin da ya faru a baya.
Ke za a ba haƙuri, ke za na ba haƙuri. Ni kaina ɗin in kin tafi ai sadaki akwai nauyi, kin ji.
Wato ka san wani abu?
Sun ga faɗa.
Gaba ɗaya lemu duka daɗi gare.
Da ka zuba shi cikin bakinka ka gano haka.
A tun kai a haka.
Assalamu alaikum.
A lafiya lau. Muna lafiya.
Lauje. Ka ga wannan yaron da ya wuce?
Eh.
Ba ƙaramin ɓarawo ba ne.
Wannan ne.
Wannan yaron kuntukurmin ɓarawo ne.
Dala.
Sosai ma kuwa, kuma shan shalusho a gun wannan ba komai ba ne ba. Kullum a mankas yake a buge cikin shalusho.
Murtala fa ne.
A'a.